Labari da ɗumi-ɗuminsa, sojojin ƙasar Mali sun kashe 'yan ta'adda 41 a bodan tsakanin Mali da Burkina Faso, sun kashe 'yan ta'adda guda 41. Wannan 'yan ta'addan, yanda suka yi bincike sojoji sun nuna cewa wannan 'yan ta'addan sun zo daga yankin Najeriya ne, sun taho wannan boda ɗin, aka samu aka kashe su gaba ɗayansu, aka kashe su. Shugaban ƙasan Mali Assimi Goita yana zargin wannan 'yan tawayen daga Najeriya suke, wanda ake ba su horo da kayayyakin yaƙi daga Najeriya. Suna zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi yake goyon bayan wannan 'yan ta'addan, yake ba su makamai suke zuwa saboda su birkita ƙasashen nan guda uku, Nijar da Mali da Burkina Faso, kamar yadda shugaban ƙasar Mali ya faɗi. Kuma ya ce su ba za su yarda da wannan bita da ƙullin da ake musu ba, su za su ɗauki mataki. To, ana nan dai ana jiran Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani, ya fito ya ƙarya wannan zargin da ake masa na maganan cewa shi yake ɗaukan 'yan ta'adda, nauyin 'yan ta'adda da ke Najeriya wanda suke zuwa suke ta tada hankali a bodan Burkina Faso da Nijar. Su suna zargin shi, sun ce Faransa ne suka sa shi ya zo saboda ya lalata musu ƙasashen su guda uku. To, wannan zargi ne, babban zargi. So muna so shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya fito ya yi bayani, ko ya kare kansa ko ya ƙaryata wannan babban zargi, saboda abun da ya kamata su gane wayannan ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar shine Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasarmu ne, amma kashi 90 na mutanen ƙasar Najeriya ba sa son Ahmed Bola Tinubu. Ku saurare ni, kashi 90 na mutanen ƙasar Najeriya ba sa son Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya fito daga yankin South West, ya fito daga yankin South, kudu maso gabar, kudu maso gabar ya fito, kuma ya fito daga ƙabilan Yarabawa ya fito, ƙabilan Yarabawa ya fito. Kuma Bola Ahmed Tinubu, Allah dai yake bada mulki, Allah ne ya bashi mulki. Amma Bola Ahmed Tinubu ko da da ya zo, malamai ne suka yi amfani da teburinsu na malanta suka ringa tallan Bola Ahmed Tinubu, har waƴansu mutane suka canja, waƴansu mutane suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Amma a zahiri mu mafi yawan mu ba mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, saboda mun san irin mulkin da ya yi a Lagos. Ya yi mulki a Lagos, ya yi gwamna a Lagos shekara 8 a Lagos. Gwamnan da ya yi ya kashe Hausawa fiye da 2,000, wanda ya kashe Hausawa lokacin da ake faɗan OPC da Hausawa. Ya goyi bayan ƙungiyar OPC na Yarabawa, ya ba su makamai, kuma an kashe Hausawa. Wannan ba ni na faɗi ba. Malam Jafar, duk wanda ya san Malam Jafar ya shiga ya downloading ɗin bidiyonsa, zai ga cewa Bola Ahmed Tinubu musulmi ne wanda ba musulmi, muna zargin musuluncin shi, ya kashe mana Hausawa kusan ba iyaka, mutane Hausawa, ya kashe Hausawa ba iyaka, kuma duk wanda ya kashe shi ya yi shahada, haka Jafar ya faɗi. So ba ni ne na faɗi ba, ana zargin Bola Tinubu da kashe Hausawa lokacin da yake kan mulki. Wannan malaman da suke gani su sun san wannan labarin, amma saboda kuɗi da aka ba su, kuɗi da aka raba musu, mutanen nan suka ringa tallan Bola Ahmed Tinubu shi mutumin kirki ne, a'a yana son addini, saboda kuɗi haka suka ta wanke mana shi, har da waƴansu daƙiƙai daga cikinmu suka zaɓe shi. So ina so in gaya muku cewa wallahi mutane da yawa ba sa son Bola Ahmed Tinubu a Najeriya. Duk wanda kaga suke son shi 'yan yama-yama ne, makwaɗaita ne, irin asalin makwaɗaici wanda bai da wani hanya wanda yake samu a ta wannan gwamnatin yake samu kuɗi ya ci. To shi yasa za ka ga ya tsaya ya dake cewa he Bola Ahmed Tinubu, amma ba wai saboda mutumin kirki ba ne, a'a, saboda kawai abin da yake samu ya ci a cikin shi, shi yasa za ka ga ya dage, kaɗan daga cikinmu. Amma mafi yawan mu wallahi Bola Tinubu ba ma son shi kuma ba ma ƙaunar shi. So ya kamata ku gane cewa ƙasan Faransa ba su ne suka raine mu ba. Ƙasan Faransa ba, they has nothing to do with us, ba abin da ya shafe mu da su. Amma abin da ya bada mamaki shine lokacin da Bola Tinubu ya ci zaɓe, kafin a rantsar da shi, inda ya fara zama shine Faransa. Ya je ya zauna a ƙasan Faransa, ya je ya zauna da Macron. Tun daga nan muke zargin cewa ya je ya karɓo kwangila daga ƙasan Faransa. Wannan kwangilan da muke zargin shi.
Tun daga lokacin muke zargin cewa Bola Tinubu ya karɓo kwangila. So mun jima muna mishi wannan zargin. Yawwa. So kar ku yi tunanin mutanen Nijar, Chadi, Burkina Faso, mutanen ƙasan AES, ku yi zargin cewa 'yan ƙasan Najeriya ba sa tare da shugaban ƙasa. Ƙalilan ne wanda suke samu su yi kwaɗayi, su ne suke tare da Bola Ahmed Tinubu. So duk abin da aka faɗi, mu dai za mu girmama shi a matsayin na shugaba ne, amma ba ma son shi, kuma ba za mu zaɓe shi ba 2027. Shi ne kawai. Muna girmama shi a matsayin shugaba ne, shi shugaba ne, ko ka yi ko ka so, Allah ne ya ba shi mulki, amma ba ma son shi, ba ma ƙaunar shi, kuma ba za mu zaɓe shi ba 2027 saboda aƙidansa da kuma yanda ya ɗauki kwangila, yanda ya zo a wannan tiketin Muslim Muslim ticket ma ba musulmin kirki ba ne. Yaransa gaba ɗaya ba musulmai a ciki, matan shi ba musulmai ba ne, kuma ma baya musulunci. Ya zo ya yaudari ne kawai, ya yi basaja wa musulmai, ya nuna cewa shi musulmi ne. So duk abin da mutanen ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso suka faɗi a kan shi, sun ga alama. Shi ne shugaban ƙasan ECOWAS, kuma ƙasan Faransa suna amfani da ƙasan ECOWAS, suna amfani da ƙungiyar ECOWAS saboda su lalata Sahelian state. Sahelian state. Wannan Sahelian state ɗin nan, ƙasan Faransa da Turawan Yamma suna so su ga cewa sun yi control. Ai kun ga abin da ya faru wata 2 da ya wuce da wannan General Michael Langley na ƙasar America, wanda ya ɗauki alwashin cewa sai ya gama da Ibrahim Traore a doron ƙasa. To amma Allah bai bashi nasara ba ai, kuma yanzu har an canja shi ai, saboda ya ce ya yi sharri, ya yi ƙage wa Ibrahim Traore cewa Ibrahim Traore yana amfani da uranium da gold da ƙasan Burkina Faso suke da shi, yana azurta kanshi da 'yan uwansa da kuma sojojinsa. To har ma Amerika suka zo suka turo ministocinsu su zo, jakadansu su zo su ba da haƙuri wa ƙasan Burkina Faso. Ƙasan Ibrahim Traore ya ce a'a, shi ba abin da ya shafe su, ba zai zauna da su ba, su je babban birnin su je su roƙi mutanen ƙasan shi irin ƙage da ƙaryan da suka musu, kuma su nemi gafaransu, amma shi ba zai yi magana da su ba. To mun samu labarin cewa sun canja commander, general commander wanda yake wakiltan ƙasan Afirka daga Amerika zuwa RM Anderson, General RM Anderson, wanda shi ne yanzu aka kawo shi wai zai zo ƙasan Burkina Faso. Amma na san Burkina Faso ba za su taɓa ba shi visa ba, wallahi ba za su yarda da shi ba. Ibrahim Traore yana da basira. Tun da Donald Trump ya gayyace shi ƙasar Amerika ya zo, yana so ya gan shi, ya ce ba zai zo ba. Babu wani shugaban da yake ƙasashen Yahudawa ko Turawa wanda zai ƙara yarda da shi, ko kuma ɗan aikensu, ba zai yarda da shi ba, wallahi ba zai yarda da shi ba. Saboda wayannan mutanen ba abun yarda ba ne. In ka yarda da su, wallahi za su yi amfani da kai kuma za su kashe ka. Haka suke yi, haka suka yi wa Gaddafi. You understand? Haka suka yi wa Gaddafi. In kun iya tunawa, akwai kafin a kashe Gaddafi, sanda Obama ya kai mishi ziyara na zaman lafiya, na sulhu tsakanin Gaddafi da shi, amma duk da haka ya kashe Gaddafi, sanda ya kashe Gaddafi. So me za mu ce? Allah ya taimake mu, Allah sa mu huta. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya subscribe na YouTube channel ɗinmu, insha Allah zai dinga kallon videos ɗinmu makamancin haka. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.